Bismillahir Rahmanir Rahim. Mungun nufi. Babi na 10. Ta sanya hannayenta a tsakiyar cinyoyinta tare da ƙara lumshe idanuwanta. Hancinta har yanzu ƙamshin turaren shi yake shaƙowa. Ta jima tana juyi saman gadon kafin bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Wajen ƙarfe 3:30 dare ta soma juyi tana fitar da numfashi da ƙyar, tana kakarin amai. Da sauri Inna wacce ke zaune saman sallaya tana lazumi, ta taso zuwa gabanta tana mata magana. Nuriya, lafiyarki na ji kamar zaki amai. Bata samu zarafin bawa Inna amsa ba, sabida ƙaƙƙarfan aman da ya taho mata da gudu. Ta dira daga saman gadon ta yi tsakar gida. A gaban rariya ta tsugunna tana kwarara shi. Inna na ta famar jera mata sannu. Sai da ta kammala Inna ta zuba mata ruwa tana wanke bakinta. Lokacin Malam da Baba Sabuwa suka fito, suna tambayar Inna me yake faruwa. Ihun Nuriya ne ya katse tambayar tasu, wacce ta riƙe mararta tana kuka mai haɗe da ihu. Murya cikin kuka take cewa, "Wayyo Inna, marata zan mutu. Wani abu ke dunƙulewa yana cure mini, wayyo Allah." Ta faɗa cikin kuka. Malam ya yi saurin komawa ɗakin shi domin ya yi mata tofi. Inna da Baba Sabuwa na mata sannu. Domin wannan ciwon mara na Nuriya ya saba yi mata duk wata. Haka take shan wahala. Sai dai wannan karan ya sauya salo har da su amai. Baba Sabuwa ce ta shimfiɗa tabarma, Inna ta ɗago ta suka shimfiɗe ta a nan. Ta dinga birgima tana cije baki tana cewa ita mutuwa za ta yi. Sai da Malam ya ɗan jima a ɗakin shi sannan ya fito hannun shi ɗauke da kwano ƙarami. Ya ɗaga ta yana mata sannu ya ba ta tofin da ya yi mata. Tana mayar da numfashi tana sha, ga zufa na faman kwararo mata, kamar wacce ta yi wanka. Duk da haka ba ta daina kukan ba. A haka lokacin asubahi ya yi. Sai Inna suka yi sallah, Malam ya ce kawai a kai ta asibitin kuɗi da ke Caranci. Ƙarfe 6 ya yi Jidu ya samo ɗan sahu. Inna da Baba suka ɗora ta akan cinyarsu suka nufi asibitin. Da yake na kuɗi ne kuma weekend ce, babu mutane. Nan da nan aka karɓe su bayan sun cike fayil aka ba ta gado. Bayan nas ɗin ta yi wa Inna 'yan tambayoyi wanda ta gane cewar MP ɗinta ne ke zuwa mata da matsalar ciwon mara. A nan ta sa mata allura cikin ƙarin ruwa aka manna mata. Lokacin ta samu bacci. Don haka sai Inna ta koma gida ta bar Baba Sabuwa kafin su samu sallama. Har wajen 12 rana Nuriya bata farka ba. Bini-bini Baba na leƙa fuskarta. A haka nas ɗin ta kuma shigowa tana ‘yar dariya. Ta ce wa Baba Sabuwa, "Sannu mama, ai da sauƙi. Ta sha wuya ne shi ya sa. Amma wannan ruwan na ƙarewa kamar na farko za ta farka. Sai na ba ku sallama. Yau dakta bai zo ba, yana hutawa." Baba Sabuwa ta ce, "To ai abin ku sai ku, ita ma ai irin karatun naku take yi. Shi ya sa wani abin da maganinta, wannan karan ne ina ga maganin nata ya ƙare. Amman da daga ya zo take cewa a ɗauko mata ta sha shi kenan." Nas ɗin ta yi dariya tana cewa, "Ai ba wata matsala, kin san kowacce mace da yadda yake zuwa mata." Sannan ta fice ta bar Baba a ɗakin tana famar dariyar ita ma. Asad bai tashi da wuri ba yau, bai da aiki, duk da wasu kamfaninnikan suna aiki har weekend, amma ban da nasu, suna hutawa ranar Asabar, Lahadi zuwa Juma'a kuma aiki. Wajen 11 ya yi breakfast, bayan ya kammala ya yi wanka. Ya fita falon Ummi suna zaune suna kallo, da yake an bar wuta ranar. Ya rusuna ya gaishe ta sannan ya ce mata za shi gidan Nabila ƙanwar shi. Ummi na ta dariya tana tsokanar shi. Ya fita yana murmushi. Ta bi bayan shi da kallo tana jin daɗin yacce a 'yan kwanakin nan abubuwan shi sun yi mugun raguwa. Domin ko su ƙaura sun daina zaman ƙofar gidan. Sannan yawan sanyin shi ya ƙaru. Da ƙafa ya tafi gidan Nabila. Duk inda ya gifta ana masa magana yana amsawa. Wasu kuma ya yi musu shiru. Sai dai tun da ya fitan yake rabon kuɗi sabida matasan anguwar daga sun gan shi suke rugowa suna shigar da ƙananun buƙatunsu. Haka zai saka hannu a aljihu ya damƙo kuɗi ya ba su. Yawan kyautar shi ga matasan ya sa ake cewa yana sai musu kayan maye da kuɗin shi. Har ya ƙarasa layin Boda. Ƙaramin gida mai kyau ya tura ƙofar da ke kare ya shiga. Yana sallama.
Farar matashiyar mace jajir da ita mai kama da shi sak. Ta leƙo baki ta washe tana cewa, "La yaya Asad, kai ne a gidan namu?" Tana dariya. Ya ɗan murmusa yana kallon ƙaramar yarinyar da ta taho wajen shi da gudu jin an ambaci sunan shi. Ya ƙarasa gabanta ya ɗaga ta yana mata wasa yana cewa, "My baby, kin ƙara girma, kwana biyu babanki baya kawo mana ke." Lokacin wani baƙin matashi wanda zai kai shekarun Asad ya ƙaraso wajen shi ma yana dariya. Yana cewa, "Ai mun yi fushi. A ce kwata-kwata baka neman mu kamar baka ƙasar baki ɗaya." Asad yana dariya yana magana. "Haba Ɗahiru, kuma sai na ta zuwa gidan sirikina ai da kunya." Nabila ta yi dariya ta ce, "To yaya mu je falo." Ta yi gaba Asad ya bi bayan Ɗahiru mijinta suka ƙarasa madaidaicin falon da ya ji manyan kujeru ga ƙatuwar TV na ta famar aiki. Ya zauna saman ɗaya daga cikin kujerun ya ɗora Beba Aisha mai sunan Ummi saman cinyar shi. Suka shiga gaisawa da Ɗahiru. Nabila kuma ta wuce kicin ta shiga haɗa mai abin motsa baki. Duk murna ta cika ta, domin kallo ɗaya ta yi masa ta ga sauyi sosai a cikin lamuran shi. Hira suke jifa-jifa shi da Ɗahiru. Nabila ta ƙaraso ta dire masa turan abin motsa baki a gaban shi. "Yaya ka ɗan ci wannan bara na ɗora maka girki." Ya ɗan haɗa rai kaɗan. "Zan make ki, an gaya miki abin da ya kawo ni kenan?" Ya faɗa hankalin shi yana kan bebi, domin yana masifar son yarinyar. Tana dariya tana cewa, "Haba yaya, ko na zumunci dai ai ka taɓa." Dama sun saba shi da Nabila kamar abokai haka suke. Ko don tare suka taso tsiransu ba nisa ne ya sa suke mugun aminci oho. Ya ɗan gyara zaman shi ya dube ta da kyau. "Ke ni fa ba wannan ya kawo ni ba, zuwa ne mu yi magana da ke. A nan gaba kin san gidan wani malami Malam Yusuf? Kin san 'ya'yansa?" Kafin Nabila ta yi magana Ɗahiru ya yi saurin cewa, "Ai Malam Yusuf mai babban allo ba ɓoyayye ba ne a wajen shi. Na yi sauka, na san 'ya'yan shi. Amma ita maman bebi ba lallai ta san su ba. Za dai ta iya sanin sunan shi." Asad ya murmusa kafin ya gyara zama ya ce wa Ɗahiru, "Wallahi yarinyar shi nake so, jiya ma mun yi magana da shi." Buɗa Nabila ta saki tana dariya tana cewa, "Alhamdulillahi, wannan wace 'yar baiwa ce, wacce aka haifa ranar Laraba ta yi nasarar sace zuciyar santalin yayana mai nasara." Ya ɗan harare ta yana mai kallon Ɗahiru wanda ya cika da mamakin wace ce a cikin yaran malam. Amma kamar bai da sauran yara a gidan shi yanzu ko? Ɗahiru ya faɗa cike da mamaki. Asad ya gyara zama sosai ya ce wa Ɗahiru, "In ji waye akwai mana, wacce take karatun nursing sunanta Nur, ɗiyar matar shi ta farko, wata baƙa haka mai ƙiba." Ɗahiru ya yi dariya, jin yadda Asad ya hakimce yana zayyana kamanninta. Lalle wannan yarinyar 'yar baiwa ce. "Awo, na gane ta, sai ka ce mini Nurin Inna. Ikon Allah, ai yarinya ce ƙarama, ka san ita ta soma ci gaba da karatu a gidan malam. Ai kwa ka yi dace, ai yarinyar tana da hankali da natsuwa." Asad ya washe baki har fararen haƙoran shi na bayyana sosai. Ya ce wa Ɗahiru, "Na gode da yabo. To ku taya ni da addu'a wallahi ina son ta sosai." Ɗahiru shi ma ya ji daɗi. Haka ya dinga yabon halin Nuriya wanda ya sani a gaban Asad, sabida ya san gidan malam sosai. Domin bayan gidansu ne layi ɗaya ne ya raba su da gidan su Ɗahirun. Har wajen 12 Asad yana gidan Nabila suna ta hira, wacce rabinta a kan Nuru ce. Sosai Nabila take ta cika da mamakin yacce Allah yake juya lamuran shi. Wai yau Asad ne da budurwa. Sai 12:30 ya bar gidan har soro ta biyo shi. Tana kuma jaddada masa yacce zai yi domin ya shawo kan Nuru da wuri, don shi bai taɓa yin zance ba. Haka suka rabu a kan sai ya kira ta a waya ta ji yadda suka yi. Har zai koma gida kuma sai ya fasa ya nufi hanyar gidan su Nur, sabida ya nuna mata ya yi askin da ta buƙaci ya yi. Ana ta karatu a rumfar gidan ya sami yaro ya aika. Sanin ranar Asabar ce tana gida. Yaron ya shiga gidan Inna na ta haɗa abincin kaiwa asibiti ya ce, "Wai Nur ta zo ana sallama da ita." Inna ta dubi yaron tare da cewa, "Ka ce ba ta da lafiya tana asibitin Asiya da ke Caranci." Inna duk ta ɗauka ma ko Naziru ne yaron ya juya tare da ƙarasawa wajen Asad da ke daga can nesa da gidan ya gaya masa yacce Inna ta ce masa.
What? Cewar Asad da jikinsa ya ɗauki rawa. Ƙafafuwan shi suka yi sanyi. To mai ya same ta? Har aka kai ta asibiti. Ko dukan ta innar ta kuma yi a kan shi. Bai na natsuwar komawa ya ɗauki mota a gida, don haka sai kawai ya saka kai ya yi titi. Ya tari ɗan sahu zuwa asibitin, don ba ɓoyayyensa ba ne. A bakin kilinik ɗin ya sauka ya ba wa mai ɗan sahun kuɗin shi. Ya tsaya a wani sito ya yi mata siyayya fal manyan ledoji guda biyu. Sannan ya shiga cikin kilinik ɗin. Ya ƙarasa wajen da nas ɗin ke zaune ya tambaye ta. Da ƙyar ta fahimci wa yake nema, don da Fatima aka cike mata fayil. Shi kuma Nur yake ta ambata. Ta saka hannu ta nuna masa ɗakin da Nuriyya ke kwance. Ya yi mata godiya tare da ƙarasawa bakin ƙofar ɗakin. A hankali ya tura ƙofar ya shiga cikin ɗakin. Sallama maƙale a bakinsa. Ya ƙarasa gaban gadon da take zaune. Ya ƙura mata idanuwan shi kamar yau ya taɓa ganinta a duniyar shi. Zaune take a bakin gadon, tashin ta ma kenan ko ɗan kwali babu a kanta. Manyan kalaban da Maryam ta yi mata guda huɗu sun zubo har kafaɗunta. Baba na cikin bayi tana haɗa mata ruwan ɗumi. Sai kawai jin turo ƙofa da sallamar shi ta yi a cikin ɗakin. Bata sha mamaki ba sai da ta gan shi ya tsaya a kanta yana aika mata da kallon shi mai kama da na tsohon maye. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Da sauri take lalubar ɗan kwalinta, wanda ta ci sa'ar ganin shi kusa da ita. Ta ɗauko ta yafa a kanta ta ɗan matsa kaɗan tana turo baki gaba. Ran nan nata a haɗe ta mau babu alamun sassauci a saman fuskarta. Ya janye idanuwansa daga kallonta, ya dira ledojin hannun shi a ƙasa. Murya ciki-ciki ya ce mata, "Sannu, yaya jikin naki? Wai me yake damunki?" Ta cika da mamakin ta ya aka yi san tana wannan asibitin. Wa ma ya gaya masa ba ta da lafiya? Kai, wannan ya zame mata ƙarfen ƙafa. Tana ƙoƙarin ɗan kara masa magana, Baba ta fito daga bayin tana cewa, "Nuriya, taso maza ki watsa ruwa ki saka auduga. Na ga duk zanin jikinki ya ɓaci. Ai yanzu za ki ji sauƙi tunda jinin ya sauko a jikinki." Sam Baba ba ta lura da wanzuwar shi a ɗakin ba. Wannan ta sa take sakin waɗannan maganganu, waɗanda suka sanya Nuriyya ta ji tamkar ƙasa ta tsage ta shiga ta nutse don kunya. Shi ko ya wani ci magani tare da saurin rage tsayin sautin muryar shi. Cikin gaishe da Baba na fita, wanda shi ne ya ankarar da Baba ta san da wanzuwar shi a cikin ɗakin. "Mama, yaya mai jikin? Da fatan mun same ku lafiya." Ita kanta Baba sai ta ji ya yi mata kwarjini. Ina Nuriya ta samo wannan santalelen namijin mai kama da zubin Larabawa? Da sauri Baba ta washe bakinta da ya ja sabida tsabar cin goro. Tana amsa masa da cewa, "Lafiya lau yaro, ai jiki yanzu kam za mu ce da sauƙi. Don jiya ne kamar za ta mutu don azabar ciwo." Tana faɗin haka ta yi waje ta bar musu ɗakin domin gaba ɗaya yaron ya cika mata idanu da kwarjininsa. Ya saki ƙayataccen murmushi yana shafo gemun shi. "Mu je na taimaka miki ki shiga bayin." Ta ji saukar muryarsa dab da ita. Jikinta ya tsananta da rawa, ta ƙara tura jikinta waje ɗaya, kamar wacce take rawar ɗari. Murya kamar za ta yi masa kuka ta ce masa, "Ni dai ka fita, ba na son irin haka. Don Allah ka fita, ka ga Baba ma ta fita." Ya ƙara matsowa kusa da ita yana jin kamar ya rungume ta ya haɗe ta da jikinsa. Muryar shi a narke kamar wanda aka masa dole ya yi magana ya ce mata, "Ta bani waje ne ai, please Nur, mu je na taimaka miki. Ki wa Allah ki yarda mu yi aure ko kya samu sauƙin." Ai bata jira ya ƙarasa ba ta zari hijabinta a guje ta shige cikin bayin. Ta rufo ƙofa. A bakin ƙofar ta zube tana mayar da numfashi. Lallai ma ashe bai da kunya. Ya ƙaraso gaban ƙofar ya ɗan ɗaga murya. "Ni na koma, sai na zo dubiya gida." Ya fice daga ɗakin yana dariya. Ya san in ya zauna sai dai ta wuni a cikin bayin don ya san ko giyar wake ta sha ba za ta fito yana ciki ba. Don ya lura ita ce mace ce mai tsananin kunya. Kuma ko ba kunya ma hakan bai dace ba. Ya yi wa Baba sallama ya fice daga asibitin. Tana jin fitar shi ta ja ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Ta ƙarasa wajen ruwan ɗumin ta gyara jikinta tsaf ta sauya pant, tare da sanya doguwar riga da hijabi. Ta zuba nata wanda ta cire a leda ta fito waje. Lokacin Baba ta dawo cikin ɗakin, tana ganin ta ta yi saurin tashi ta taimaka mata ta zauna. Tana mata sannu. Sai lokacin Baba ta lura da manyan ledojin da ya zo da su.
Da sauri ta duƙa tana tattare su. Manyan gwangwanin madara ne da Milo da sauran tarkacen kayan shayi. Sai biskit manya. Baba na haɗa su waje ɗaya tana tambayar Nuriyya wane ne. Ita dai bata ce komai ba, ta sadda kanta a ƙasa. A haka Inna ta shigo ɗakin, bayanta Maryam ce da kwando a hannunta. Ganin Nuriyya zaune ya sa Inna ta sauke ajiyar zuciya tana cewa, "Sannu auta, yaya jikin? Da na ganki a haka har na ji daɗi." Nuriyya ta yi dariya tana tsokanar Inna tana ce mata, "Da kin ɗauka mutuwa zan yi kenan." Jiki da sauƙi, ta mai da akalar kallonta wajen Maryam. Ita ma da take yi mata yaya jikin. Inna na ƙoƙarin zama nas ɗin ta kuma dawowa. Ganin yadda Nuriyya ke magana da Maryam ya sa ta washe baki tana cewa, "Ai jiki ya yi sauƙi Fatima, Allah ya kiyaye gaba." Ta ba su sallama wacce nan da nan suka tarkace kayansu, ko abincin ma ba su tsaya ci ba. Maryam ta fita ta samo musu abin hawa. Suka yi wa nas ɗin sallama tun da daman tun jiya Jidu ya biya kuɗin komai. Sai da za a saka kwandon abinci sannan Inna ta lura da ledojin da Baba ta ba wa Maryam ta riƙe. Inna ba ta yi magana ba har suka ƙarasa gida. Bayan sun biya mai mashin ɗin kuɗinsa suka shiga cikin gidan. A ɗakin Inna suka yada zango. A nan Malam da sauran yayunta su Yaya Jidu suka yi mata sannu da jiki. Bayan komai ya lafa, Baba ta miƙa wa Inna ledojin tana mai cewa, wani Balaraben saurayi ne ya zo duba ta har ya kawo mata waɗannan abubuwan arzikin. Duba fa Binta ki ga kaya kamar ba a talauci a garin nan. Cikin mamaki Inna take duba kayan cikin ledar, wanda tun da Inna ta soma dubawa Nuriyya ta nemi natsuwarta, ta rasa, domin ta san tambaya ce za ta biyo baya. Shi kuma waye, a ina yake? Ban san shi ba, cewar Inna. Cikin rashin iya ƙarya Nuriyya ta soma hawaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.